بعد فيا حمة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu daman haɗuwa a wannan makaranta tamu mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya yi sanadin haɗa wannan alkhairi, Allah ka saka masa da albarka, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Matsayin da ya samu, Allah ka tsare shi, ka ƙara masa ci gaba, ka taimake shi da duk wanda suke ba da gudunmuwa ga irin hidima ma Alƙur'ani. Yan uwa musulmi, a gurguje, babu lokaci. Alƙur'ani littafin Allah ne. Allah bai wani littafi wanda ya kai shi ba. Allah ya saukar da littattafai wa daga sama wanda ya aiko wa annabawa guda 114. Alƙur'ani shine na 114, kuma duk a cikinsu imani da su wajibi ne, amma Alƙur'ani ya shafe aiki da su. Allah maɗaukakin sarki ce: summa aurasana alkitaban lazi.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Allah ya ce: summa aurasana, sannan muka gadar da, summa aurasana alkitaba, sannan muka gadar da wannan littafi, allazi, ga wanda, allazi nasdafaina, wa'anda muka zaba, min ibadina, daga cikin bayinmu. Asalin karatun Alkur'ani, Allah bai sa ka ka karanta Alkur'ani sai ya zaɓe ka, ko kai waye, ko waye kaga yana karanta Alkur'ani, sai Allah ya zaɓe shi, ko waye shi. Sai dai bayan ka yi karatun, Allah maɗaukakin sarki ya ce to gashi, faminhum zalimun li nafsihi, daga ciki ko akwai mai zaluntar kansa, bayan ya karanta Alkur'ani kuma ya karkata zuwa ga duniya, ya nuna shi duniya yake so, ya ajiye Alkur'anin, ya ɗauko kwaɗayi da ƙasƙanci ya ɗora ma kansa, daga nan ya lalace. Kamar Abdullahi, iya daga cikin sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su 11 masana Alkur'ani. Ƙarshe kwaɗayi ya ja shi ya lalace, har Yahuda suka yi amfani da shi. An saukar da ayan wa kana Allahu ghafurar rahima, ƙarshen ta kenan dan ba lokaci. Da ya zo rubutawa sai rubuta wa kana Allahu haliman shakura. Ka duba mu'jizatir rasul za gani. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rubutu, bai karatu, amma in ka faɗa ya fi ka sani. Sai na Aliyu ya zo jikin ganyen bishiya, sai ya ga wa kana Allahu ghafurar rahima wa kana Allahu haliman shakura. Sai ya ce: ya Rasulullah, ai ka karantar da mu wa kana Allahu ghafurar rahima ne ƙarshen wannan aya. Ya ce: haka aka saukar mu. Ya ce: to ai ƙarshen ta an rubuta haliman shakura. Ya ce: kira mu Abdullahi. Ya ce: Abdullahi. Ya ce: na'am. Ya ce: me ka rubuta ƙarshen ayan nan? Ya ce: haliman shakura. Ya ce: me yasa ka rubuta? Ya ce: gyara na maka. Manzo Allah ya ce: ni? Ya ce: eh. Ya ce: to Yahuda sun kashe ka kuma ka hallaka, kwaɗayin da ka ɗora wa kanka ya hallaka ka. Ya ce: ina tabbatar maka in ka mutu ƙasa ma ba za ta karɓe ka ba. Kuma haka aka yi. Abu Musa al-Ash'ari ya ce: na dinka binsa, na je na ga ya mutu a ƙasar Iraki. In an binne shi, fara'aituhu manbuzan alal ard, sai ga ƙasa ta watso shi. Fa minhum zalimun li nafsihi, akwai wanda in ya karanta Alqur'anin ya zalunci kansa. Wa minhum muqtasid, akwai mai takaitawa. Wa minhum sabiqun bil khairati, daga cikin su akwai mai gaggawa zuwa ga aiki da Alqur'ani, shine alkhairi. Bi iznillah, kuma da izinin Allah ne, ganin daman Allah ne, domin sai Allah ya so ka tsaya daidai. Allah ka taimake mu tsaya daidai. Zalika, Allah ya ce wannan huwal fadlul kabir, ko wannan shine falala mai girma. Allah ya taimake ka karanta Alqur'ani ka yi aiki da shi. Ƴan uwana musulmi, Larabawa sun zo sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce: ka ce Alqur'ani magana Allah ne? Ya ce: ƙwarai. Suka ce: to ai akwai su abubuwan da Alqur'ani ya zo da shi, mu a Larabci mu ba mu san shi ba. Ya ce: menene? Suka ce: ya hazi'u. Suka ce: istihza. Su babu istihza a Larabci, sai dai ya hazi'u. Ya ce ɗaya. Suka ce na biyu kaswara, su babu kaswara duk a Larabci, sai dai asad. Ya ce biyu.
Suka ce na uku kubbara, su a ƙa'idar Larabci babu kubbara sai dai kabirun, ya ce uku. Suka ce na huɗu ujab, su a Larabci babu ujabun sai dai ajibun. Lokacin da suka zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, to su Larabawa ne sun shigo bariki, harcen ya riga ya haɗu da na wasu. In kana son tsantsan harce to ka je ƙauye. Ba karkare ɗan uwana wanda yake cikin Potiskum ba za ka samu karkarancinsa ya yi kyau ba, sai ya shiga cikin lungu can ƙauyenmu. Amma in yana nan wani harce ma na Ibo ya riga ya ɓata masa, ko ba haka ba ne? Ka je Jos inda na fito, sai ga ɗan Hausawa ɗan Kanawa gaba da ba, sai ce ban bi na gan shi ba, ai malam na bi na bashi, saboda zama da ƙabilu irin wancan. To wani dattijo ya zo daga ƙauye, ransa ya ɓaci, yana so ya musulunta, sai tashi ya tsaya. Da ya tashi sai ya ce a tastahzi'u bi ya ibna qaswaratal arab wa anta tarani rajulan kubbara inna hadha la shay'un ujab. Yace a tastahzi'u bi, zaka yi min izgili ne ya ibna qaswaratal arab, ya kai dan zakin Larabawa, wa anta tarani alhali kai kana gani na rajulan kubbara, mutumin da girma ya kama shi na tsufa. Yace abin da kamun na faka ni ka ƙyale ni, inna hadha la shay'un ujab, kamun abun mamaki. Sai ce ga an san ku mutumin kawai ya baku. Saboda haka Alkur'ani maganan Allah ne, mu riƙe maganan Allah za mu tsira. Zan faɗo kan mai karatu wanda na zo na samu yake malami akan tarbiyya. Jihar nan tamu ta Yobe jiha ce mai albarka, jiha ce mai alkhairi. Mejo Almustapha ya yi hira da shi sati 2, ya faɗi alkhairin da ke cikin Yobe, amma rashin karantar da su Alkur'ani shugabannin Allah ya jarrabe mu da wannan bala'i. Ko ka yadda ko baka yadda ba, na yi tafsiri, ba zan faɗi shekarun ba saboda na san akwai jami'an tsaro a nan birjik. Amma da muka je akwai shugabannin Izala ƙungiya, mun je kun san mu 10, muka je gun ɗaya daga cikin manyan ƙasar nan, an turo shi aiki a nan. Da na masa nasiha, na masa nasiha, sai zai kuka, sai ce musu duk su fita, sai bar mu shugabannin ƙungiya na jihar Yobe suna nan, ku same su. Ya ce malam na ce na'am, ya ce malam na ce na'am, ya ce akwai aiki. Ya ce wannan abubuwan da ka faɗa, sai ya ɗauko ta takarda haka, ya ce ka ganta? Na ce, ya ce to buɗe. List ne na mutanen Yobe wanda aka turo a ɓangaren tsaro a ɗauke su. Arnan arewa ma babu, ba wai musulmi, arnan arewa ma babu, duk kafuran kudu ne kaf. Ya ce gashi an turo mun da sunan Yobe, kuma shugabannin Yobe suka turo mun in musu training. Ku same su. Da sun karanta Ƙur'ani haka zai faru? Yara nawa muke da su a nan wanda ba su da aikin yi? In ka je suka, in ka ɗauke su kamar abin da malamin nan ya faɗa, ba a kai su wajen katun Ƙur'ani ba. In kuka kai su gun kafurai arna, in ta shigo in a nozir ya ce ku rufe idanu, in suka rufe idanu sai ta samu su biskit. Ku buɗe, suka buɗe. Kun san da ya kawo muku asir, sai ta ce Yesu. Ku rufe, in suka rufe sai ta kwashe. Wa ya ɗauka? Sai ta ce Muhammadu. Subhanallah, sallallahu alaihi wasallam. Tana karantar da yaron ka tun yana da jajayen sawu, tana nuna maka, tana karantar da shi kin addinin musulunci. Da ka karantar da shi Alkur'ani da haka bai faru da shi ba. Mu gane wannan. Alkur'ani, duk wanda ya karanta Alkur'ani Allah ya taimake shi. Barira baiwa ce, ta zo gunna na Aisha ta haddace Alkur'ani, tana da mijinta. Nana Aisha ta je gaida sai na Abubakar mahaifinta, tana dawowa sai ta ga Barira da damin kara a kanta. Sai ta zo, manzalla ya dawo zai ci abinci, sai garan Nana Aisha a ɓace, ta ce, ya ce me ya faru? Ta ce yarinya da Alkur'ani a kanta izu 60 a ɗora mata kara ta ɗauko tana gumi. Ta ce ni ban ji daɗi ba. Manzalla ya ci abinci, an yi wannan abin lokacin walha, a zahar na yi ya tashi ya wa'azi, sai mai gidan Barira ya gano uban gidanta cewa da shi ne. Ya je ce Barira ki ban 10,000 kin zama ya, misali dirhami 10. Ta zo suna na Aisha suka haɗa dirhami 6. Ta ce ba a samu ciko ba, da a koma la'asar manzo Allah ya tashi ya wa'azi, ban da lokaci ne. Ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku tausaya ma wanda ke kasan ku, na saman ku sai tausaya muku. Da ya koma sai ya ce Barira duk abin da Allah ya baki kawo ki bani, kin zama ya. Da ta zama ta entu, To ba tarihinta nake so na kawo ba. Malamai suka ce idan kana da 'ya'ya biyu a gida, ɗaya ya haddace Alƙur'ani, ɗaya bai haddace ba, babban bai haddace ba, ƙaramin shi ya haddace. Idan shara in ya taru icika, ko za a yi wani aiki, to ka sa wanda bai haddace ba ya je zubar, kar ka sa hamilin Qur'ani din ya je zubar, saboda muhimmancin Alƙur'ani. Ka duba almahakamatul ilahiyya, manzo Allah sallallahu alaihi yana zaune, sai wani hafizi ya zo, sai manzo Allah ya ce sai na Abubakar matsa da ya matsa, ya ce zo ka zauna a tsakiyar mu, cinyan ka ya dinga taba cinya na, domin ka haddace Alqur'ani kana dan ƙarami. In muka riƙe Alqur'ani, Allah zai taimake mu. Man ja'ala alqur'ana amamahu qadahu ila aljanna, wa man ja'ala alqur'ana wara'ahu saqahu ila an-nar.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Saboda haka Inna hadha alqur'ana, tabbas wannan alqur'ani, ya hadi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa ga hanya madaidaiciya shararriya tital. In dai kana so ka samu shiriya, ka tsira, ka shiga aljanna, to kama Qur'ani. Duk wanda ya suke shi ya hallaka. Wa yubashshirul mu'minin, yana albishir ga masu imani, alladhina ya'maluna salihati, wanda suke kyakkyawan aiki, anna lahum ko cewa su suna da lada mai girma, Allah ka samu a cikin su. Saboda haka in muka kama Alkur'ani, Allah zai taimake mu. Sannan bayan ka sa shi, tsarin da mai gida ya yi, Allah ka taimake shi da duk sauran wanda suke yi. Kar kuma a bashi Alkur'anin a ƙyale shi, a bashi Alkur'ani a karantar da shi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai wa'azin da ya sauka yanzu ya ce ka karantar da shi a halari fiqihu. In ka bashi da Alkur'anin kawai kuma sai a hallaka shi. Akwai dan boko aqida, akwai gardi. In ka samu dan boko aqida, zunzurutun bokon ne, ba Allah ba annabin Allah, za a haɗa kai da shi a cuce ka. Duk kashe-kashen da ake a arewacin Najeriya, 'yan boko aƙida ne suke yi, ba san addini ba. Sannan in ka bar shi zunzurutun Ƙur'anin, ba hadisi ba fiƙihu, ka bar shi gardi, shi ma sai ya lalace. Lokacin da Yahuda suka zo za su jefa guba a Najeriya, ka samu laccan da Professor Dodo Ojobu ya yi, ni ina zaune ya yi, ka samu laccan da ya yi, ya ce a Kano Mai Tatsina Muhammadu Marwa, ya ce Kirista ne, mutumin Sudan, mutumin Kamaru, so kai Sudan ya koyi karatun Alkurani, ya zo ya hallakar da gardawa. Da shi suka hallaka su, aka hana su karanta hadisi da fiƙihun musulunci, aka bar shi kaliyar zihin. In ka karanta ba sai ce kala kaza. To ba shi Alkur'ani, ka karanta da shi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ba shi ijma'in malamai ya gane, dan ya san sallah, ya san tsarki, ya san Alkur'ani. Yan uwana musulmi, mabota Alkur'ani suna da daraja, suna da falala. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa a wani hadisi, yace masalul mu'mini alladhi yaqra'u alqur'ana ka masalil utruja rihuha tayyib wa ta'amuha tayyib, wa masalul mu'mini alladhi la yaqra'u alqur'ana ka masalit tamr la riha laha wa ta'amuha hulu. Mumini da yake karanta Alqur'ani, misali kaman abu ne mai kanshi, ɗauko kaman apple, in ka sunsuna apple kanshi, in ka ci kanshi. Mumini da baya karanta Alkur'ani kaman dibino ne, bai da kanshi, sai dai in ka ci iya da daɗi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. A wani hadisin kuma yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ijlalillahi ikrama zi shayb almuslim wa hamil alquran ghairi ghalin fihi wal jaf anhu wa ikrama zi sultan almuqsit. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna min ijlalillahi, iya daga cikin girmama Allah subhanahu wata'ala, ikrama zi shayb, girmama ma'abocin furfura, almuslim, musulmi. Duk musulmin da ya furfura ta fito masa koda ɗaya ce, kar ka walakanta shi. In ka walakanta shi, ka walakanta Allah ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Furfura ga musulmi daraja ne, domin babu wanda ya fara furfura sai Annabi Ibrahim. Annabi Nuhu shekarunsa 1050 a duniya bai furfura ba, shekarunsa 1050. Ka duba Annubuwatu wal Anbiya, shekarunsa 40 ya zama annabi, ya shekara 950 yana wa'azi. Bayan an hallaka duniya, yi shekara 60, Allah ce ka shekara 60 ka huta, amma bai furfura ba. Wanda ya fara furfura shine Annabi Ibrahim ya ce, ya Rab, ma hadhihi, mecece wannan? Ya ce alwiqar. Ya ce rabbi zirni wiqara. Ya ce ya Allah, menene wannan? Allah ya ce furfura. Ya ce Allah ka ƙara mini nitsuwa. Annabi ya ce Allah ya ce ma Annabi Ibrahim nitsuwa, ya ce Allah ka ƙara mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shayyabatni Hud wa akhawatu. Ya ce suratu Hud ta sa na yi furfura. Furfuran da kuka gani ya fito mun, suratu Hud ce ta sa ni na yi sanadinta. Saboda haka musulmi mai furfura girmama shi girmama Allah ne. Annabi ya ce wa hamilul qur'ani, da wanda yake da haddan alqur'ani, amma ghairi ghalin fihi wal jaf, ba wanda ya karanta alqur'ani kuma mai da shi jakar magori ba, yana ƙoƙarin aiki da shi, bai sa masa girman kai, bai sa masa rudu, bai sa masa hayaniya, bai sa masa sako, yana ƙoƙarin aiki da alƙur'anin, girmama shi girmama Allah ne. Wa ikrama zis sultanil muqsit, da girmama ma'abocin sarauta mai adalci, sarki mai adalci, shugaba mai adalci, in ka girmama shi ka girmama Allah ne. Saboda haka mu gane wannan, ya ku ƴan uwa musulmi, mu yi aiki da alƙur'ani, Allah zai taimake mu. Duk musulmin da suka saki alƙur'ani to sun hallaka. Mai girma gwamnan Yobe, Allah ka saka masa da alkhairi. Lokacin da aka zo ana cewa a kwashe almajirai, ya ce duk wanda ya kwashe kawo mun su Yobe. Allah ya saka masa da alkhairi. Koran masu karatun alkur'ani sharri ne a ƙasa. Allah zai aiko masifa saboda masu karanta alkur'ani, Allah iya kau da shi. Ka duba wannan littafi ne, in kun same shi zai taimaka, sunan shi Fada'ilul Qur'ani wa Ahlihi. In ka duba za ka ga sa yara ƙanana 'yan shekara 10 zuwa ƙasa su ringa karanta alƙur'ani, Allah yana kau da fishin Allah, Allah yana kau da fishinsa a garin ko a jihar ko a gidan ko a anguwan ko a mutum karan kansa shi kaɗai. Idan 'ya'yanka na karanta alƙur'ani, Allah na kau da bala'insa a kanka. Gidan da ake karanta alƙur'ani, Allah na kau da bala'i akan wannan gida. Abdullahi dan Mas'ud yana karanta alƙur'ani, sai ga dokinsa yana haka, yana haka. In ya tsaya sai dokin ya tsaya, in ya ci gaba sai ya ci gaba. Sai ya tsaya ya je gaya annabi, ya ce ina karanta alƙur'ani sai na ga doki na yana haka. Ya ce ai da kake karanta mala'iku ne suke saukowa gidanka, da ka ci gaba da yau ka yi hannu da mala'ika. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi. Saboda haka ma'abota alkur'ani suna da falala, suna da daraja, illa iyaka a karantar da su ka'idan alkur'ani din. Waɗannan yara yanzu nake ganin shugaban ɗaliban na ga an ce barista. To yaushe barista za a haɗa baki da shi a cuci addini? Gashi shi ne shugaban ɗalibai masu karanta alkur'ani. Ai manyan namu na gaba wasu ƙur'anin ne ba su sani ba, sai sa ake barna da su. Yanzu shi mai girma minista da ya samu tarbiyya, ya samu alkur'ani, duba aikin da yake yi. Allah ka yawaita mana irinsa a wannan jiha tamu ta Yobe. Allah ka yawaita mana irinsa a wannan ƙasa tamu Najeriya da wannan yanki na Arewa. Allah kuma ka tsare shi, duk abin da yake tsoro a rayuwarsa Allah ka tsare shi, abin da yake so Allah ka bashi. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu karanta alkur'ani mai aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu.